Ba a ƙwace kuɗin gwamnatin Kano ba, ba kuma umarni bankuna su ba da kuɗin ba, har yanzu ba a zo wannan gabar ba. Yanzu a gaba ta farko ake, shine gabar da bankuna su je su yi wa kotu bayani. Ma'anar garnishi order a taƙaice shine oda ce ta gargaɗi, oda ce ta in ba a yi kaza ba to za a yi kaza.
Tun fitowar waccan oda da ya kallo ya koma sama a sakamakon yadda al'ummar jihar Kano, sassan Najeriya da ma na duniya gaba ɗaya suke mata kallo ta fuska da dama. Wasu dai na kallon wannan oda tana nufin bankunan da suke ma'amala da gwamnatin Kano su biya waccan naira biliyan 30 ga mutanen da aka rushewa shaguna a babban filin idin jihar Kano, a inda wasu kuma suke cewar ai kotun ta garkame asusun gwamnatin ne gaba ɗaya. Mafari kenan da muka yi taɓin alli da masanin doka, wato Barista Sheikh Mujibur Rahman, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano ɓangaren da ake kira Ungogo Branch, haka zalika lauya mai zaman kansa a arewacin Najeriya, inda ya taza da tsifa hakan wannan lamari.
Malam Bashir, wato ni a fahimta ta abinda wannan oda ta kotu take nufi shine oda ce da ake kira garnishi oda. Ma'anar garnishi oda a taƙaice shine oda ce ta jan kunne, oda ce ta gargaɗi, oda ce ta in ba a yi kaza ba to za a yi kaza. Oda ce da kotu ta biwa wa'annan bankuna da gwamnatin jihar Kano take ajiya a cikinsu, wanda kuma ake zaton da 'yan kuɗaɗen gwamnati a ciki. Don haka kotu ta ba da oda ga wannan bankuna su zo kotu su yi wa kotu bayanin dalilin da zai sa ba za a amfani da kuɗaɗen gwamnatin Kano da suke wannan bankuna ba domin biyan wancan hukunci da kotu ta yi.
Idan mai sauraro dai zai iya tunawa, shinshiran da masu shaguna a bakin masallacin idin jihar Kano ne dai suka garzaya gaban kotun tarayyar Najeriya, inda suka nemi agajin kotun da ta tirsasa gwamnatin Kano ta ba su diyyar aika-aikar da suka ce ta yi musu a sakamakon yadda ta ɓarje musu shagunansu. Mafari kenan da wasu suka rasa tarin dukiyoyinsu, a inda wasu rahotannin suke cewa wasu sun gamu da lalura, wasu ma sun rasa rayukansu a sakamakon wancan lamari. To sai dai tun a baya ne kotun da ta fara waccan shari'a ta ba da umarnin gwamnatin Kano ta biya naira biliyan 30 ga masu waɗancan shaguna, a inda tuni gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf suka ɗaukaka ƙara a kan wancan hukunci. To sai dai ya wannan gaba sai wannan takardar umarni ta sake fitowa, wanda mutane suke mata kallo mabambanta. Mafari kenan da Barista Sheikh Mujibur Rahman ya ɗora da yin sharhi dangane da wancan umarni na kotu a mahanga ta doka.
Idan bankuna suka zo suka yi bayani, ai wannan kuɗi da ake zaton na gwamnatin Kano ne ba nata ba ne, ko kuma ga abin da yasa, ga dalilin da yasa ba za a yi amfani da su ba, suka gamsar da kotu, to sai kotu ta janye waccan oda ta farko da ta bayar, wacce ake kiranta oda nisi. Idan kuma da za a ce a kaddara ba za su gamsar da kotu ba, to sai kotu ta ba da oda ta gaba, wacce ita ake kira oda absolute, wanda a nan ne za a ce to shikenan an garkame wannan kuɗin, za a yi amfani da su a biya wancan oda da kotu ta yi tun asali. Don haka ba a ƙwace kuɗin gwamnatin Kano ba, ba kuma umarni bankuna su ba da kuɗin ba, har yanzu ba a zo wannan gabar ba. Yanzu a gaba ta farko ake, shine gabar da bankuna su je su yi wa kotu bayani, shin a iya ƙwace wannan kuɗaɗen na gwamnatin Kano, ko akwai abin da bankuna ba su sani ba, masu ƙara suke tsammanin haka ne, su yi wa kotu bayani. Kotu tun da waje ne na adalci, kotu idan ta ji bayanin cewa eh lalle kuɗin nan ba na gwamnatin jihar Kano ba ne, ko kuma kuɗin nan na gwamnatin jihar Kano ne amma tuni an fidda su haƙƙin waɗansu ne, to ba za a ɗebi haƙƙin wani a bai wani ba. Idan kuma bankunan nan suka zo suka gaza yin wannan bayanin, ko suka ƙi zuwa, ko kuma sun zo bayanin da suka yi kotu ba ta gamsu da shi ba, sai a ci gaba da mataki na gaba, shine matakin karɓar wannan kuɗaɗe.
Abin jira a gani dangane da wannan lamari shine yadda za ta kaya a tsakanin waɗannan giwaye biyu da suke faɗa. Hausawa na cewa in baka san gari ba sai ka saurari da ka. Ta Allah kyauta.